Jama'a Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana. Shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Zara Umar. To har yanzu ne muna cikin littafin mu mai suna Ƙaddara, littafin Zuwairat Ummu Maryam ta wallafa.
Muna masu godiya da kasancewarku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda Abba yana ofis, amma mu je ka gaisa da su Mummy kafin ka je ka huta, Salim ya faɗa mishi. Babu musu Mudassir ya bi bayansa. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Hajjo kan bayan ta ci ta ƙoshi ta koma gefe ta zauna, tana nan zaune bayan kamar minti 30 ta gamawa ta fara shirye-shiryen ɗora lunch. Nan kuma suka shiga kicin tare. Ba ta zuwa kusa da tukunyar, amma duk abin da ake sakawa ciki tana kallo, sannan ita ce ke dakan pepper da kuma ɓare magi. Da an ɗan bata waje sai ta saka abu ta goge. Mama da kanta ta ga wayo da iya aikinta har sai da ta ce mata, "Wai kin taɓa aiki wani waje ne?" Mama ta tambaye ta. Kai Hajjo ta girgiza mata alamar a'a. "Amma shine yake aiki haka?" in ji mama. Murmushi kawai Hajjo ta saki ba tare da ta ce komai ba. Mama tana faman tuƙa tuwon shinkafa, ita kuma ta bata gyaran alayyahu. Gyara zama ta yi ta toilet ɗinta ciki tana arranging ɗinsu in yi da mama ba za ta ji wahalar yankawa ba. Falon Mudassir da Salim tare da Salman suka shiga, inda Hajiyar Salim da kuma abokiyar zamanta ke zaune a falo. Sai Akram, last born ɗinsu, da ke gefe suna kallo. Sallama suka yi, duk hankalinsu ya koma gare su. Mudassir na ƙarshen shigowa. Gaida su ya yi bayan su Salim da Salman sun gaida su. "Ya jikinka?" Hajiyar Salim ta tambaye shi. "Da sauƙi," ya faɗa kan shi ƙasa. "O, ashe shi ne wanda bai da lafiya," in ji abokiyar zamanta. "Eh, shi ne, ni ma ban samu damar zuwa ganin shi ba har aka sallame shi," in ji Hajiyar Salim. Kowa da abin da ke ran shi. Salim kam jira yake yarinyar nan ta sake fitowa. "Momi, wai ina breakfast ɗinmu? Ni fa yunwa nake ji. Duk yau ko ruwa ban sha ba," Salim ya faɗa. "Anya da akwai sauran breakfast ɗin nan?" in ji mom ɗin shi. Akram da ke zaune tana ɗan satan kallon Mudassir ta kalla ta ce, "Je wajen mama, inda akwai sauran breakfast ki amso musu," ta faɗa mata. Miƙewa Akram da ke sanye da long gown ta yi, gashin ta gyare sai ɗaukan ido yake, ta kama hanyar kicin. Salman kuma sai binta yake da kallo. Shi kuma Mudassir tun da ya shigo falon bai ɗaga kai ba. Sai dai voice ɗinsa kawai yake ji. Tana shiga kicin ɗin mama ta miƙa mata nan Salim na Salim, sai kuma na Mudassir da Hajjo ta ce Hajiya ta ce a dinga zubawa yaron mijinta abinci a nashi daban. "Gashi ɗaya na yaya Salim, sai na yaya Abdullah," ta faɗa. "Dalla miƙa musu, ban son sakar shi," in ji mom ɗinsu. "Mummy, ki sa a kai mana ɓangare na," in ji Salim da ya san dan yana son a ce mai aikin ta kai mishi dan ya samu ganin ta. "Ki kai musu," mom ɗin shi ta faɗa wa Akram. Duka miƙewa suka yi har da Mudassir suka fito. Salim dai ba haka ya so ba, amma bai son ya yi magana da za su sa su gane da akwai wata manufa cikin ransa. Yana so ya tambaya da akwai mai aiki kuma ‘yar mama ce, amma bai son mom ɗin shi ta ji yayi maganar mai aiki. Haka ya fita yana ɗan juyawa ga ƙofar kicin ɗin ko za ga ta leƙo. Ita kam Akram ta bi su da abincin. Suna zuwa compound Mudassir ya ce, "Bro," ya faɗa voice ɗin shi da yake kama da wadda bai son magana. Juyowa Salim da Salman suka yi. "Ina son in kwanta," Mudassir ya faɗa mishi. "Okay, amma ka zo ka ɗan ci wani abu sai ka je ka kwanta," in ji Salim. "A'a, bana jin yunwa, ina son in kwanta ne kawai," Mudassir ya faɗa mishi. "Baka ci komai ba fa?" Salman ya tambaye shi. "A'a, bakina ba daɗi. Ina so na yi bacci," ya amsa wa Salman. Akram tana tsaye bayan su tana jin me suke cewa. "Ko in kai maka ɓangaren ka?" in ji Akram ta yi mishi magana daga inda take tsaye bayan shi. Juyawa ya kalle ta lokaci guda ya ce, "A'a, I'm okay," ya faɗa yana ɗauke kanshi. "Okay, to shikenan, amma Abba ya ba da kuɗi in siyo maka kaya, za mu je tare ko? Yaya za a yi?" Salim ya tambaye shi. "Please ka siyo min kawai, komai ka siyo min wanda ya kamata," ya faɗa yana murmushi yana kallon kayan jikin Salim. Daɗi Salim ya ji ya ce, Ga part ɗinka can, ya faɗa yana nuna mishi wanda zai shiga, su kuma suka wuce ɓangaren shi tare da Salma. A hankali Mudassir ya je inda Salim ya nuna mishi, ya buɗe ƙofar. Ya ga wajen neat, ciki ya shiga ya maida ƙofar ya rufe, ya wuce ƙofar da ke wajen zuwa ɗaya daga cikin bedroom ɗin. Kayan jikinsa ya cire ya shiga wanka. Ya yi sa'a akwai tawul cikin banɗakin, ya ɗau ruwa ya fito ya kwanta. Ko daɗewa bai yi da kwanciya bacci ya ɗauke shi. Bayan da maganar sabuwar mai aiki babu abin da Salim ke faɗa. Yana cin abinci amma yana magana a kanta. Hakan ya sa Salman ya rinƙa fushi. Ya bar shi a wurin. Yana mishi wani sosai akan in bai ba a hankali ba yadda yake wannan zumuɗin ya afkawa 'yar mutane mutuncin shi zai zube kuma asirinsa zai iya tonuwa. Don haka ya bi a hankali. Ko kaɗan Salim bai damu da wannan advice ɗin da Salman ke bashi ba, balle ya ɗauka. Bayan ya gama breakfast ya ɗauki flask ya koma ɓangaren mom ɗin shi ya zauna pretending yana kallo. Hajjo da Mama sun yi aiki sosai don bayan sun yi tuwon shinkafa da miyan alayyahu suka tuƙa wa Alhaji tuwon alkama tare da miyan kuka. Sai su Akram da ba su son tuwo kuma aka dafa musu jollof ɗin shinkafa. Before su kammala komai sai wajen ƙarfe 2 da 'yan mintuna tuwon suka kawo suka jera wa Hajiya, sai suka jera shinkafa gefe guda saboda Akram. Lokacin Salim ya tafi masallaci, Hajjo rasa wani abinci za a zuba wa baƙon ta fito falon wajen Hajiya ta ce, "Hajiya, ban san irin abincin da mama za ta zuba wa baƙon da kika ce ba," ta faɗa cikin girmamawa. Hajiya ta buɗe baki ta yi magana, Akram ta ce, "Kawai ki saka mashi shinkafa, na san ƙilan shi ma bai son tuwo," Akram ta faɗa mata. To, Hajjo ta faɗa tare da juyawa, Hajiya kuma bata sake magana ba. Suna gama jera abincin Hajjo ta faɗa wa mama ta zuba wa baƙon shinkafa wadda aka yi da naman kaza, sai ƙamshi kawai yake. Nan ta zuba mata shinkafar don ta kai wa ɓangaren baƙin, tana fita sai ga Salim da Mudassir sun shigo daga gate. Ba ta ɗaga kai ba, sai sauri take. Salim da ke neman ganin prey ɗin shi ne ya ƙura mata ido yana kallon yadda take sauri zuwa ɓangaren baƙin, shi kuma Mudassir bai ganta ba, kawai yana jin hanyar zuwa ɗakin baƙi ya kamar an buɗe ƙofar an shiga. Shi kan Salim yana jin dama a ce shi ta kai wa abincin, ba babu abin da zai hana shi ya lallatsa ta. Ɓangaren mom ɗin shi ya nufa, while Mudassir ya nufa inda yake. Hajjo na shiga ta ajiye abincin kan tebur saboda ta fahimci yadda ake ajiye abinci. Tana ajiyewa ta ga babu kowa. Tana tunanin ina baƙon ma ya zo. Leƙawa ta yi ɗakin shi ta ga babu kowa, sai dai gadon shi da ta ga ya yamutse ba kamar yadda ta gyara shi da safe ba. Shiga ta yi ta fara gyarawa again. Mudassir na shiga ya ga abinci kan dining, bai tsaya ba cikin abincin ba, ya nufo bedroom ɗin da ya fito. Bakin ƙofa tsaye ya tsaya yana kallon ikon Allah. Hajjo na busy wajen ƙoƙarin gyara gado. Kuma ko kaɗan bata ji motsin mutum ba, tsayawa yana kallon ta har sai da ta gama ta ɗago kai kawai sai ta yi kamar za ta faɗi saboda fargaba. Jikinta ya kama rawa, kallon ta ya yi tun daga sama har ƙasa, ya matsa mata daga bakin ƙofa alama ta zo ta wuce. Daga idanuwa ta yi cikin matsanancin tsoro ta kalle shi. Abin da ta fara gani a tare da shi wanda ya matuƙar tsorata ta shine tsananin kamar da ta gani. Ta kasa bambance shin wannan mutumin da waye yake kama ne. Tabbata san cewa yana kama da wanda ta sani. Da sauri gabanta na faɗuwa ta wuce, yana tsaye inda yake. Ya juyo yana kallon ta. Ita ma kafin ta bar wurin ta sake juyowa ta kalle suka haɗa ido. Kai wasu abin da ta furta out of control tana fita daga ɓangaren. Wannan idanuwan wani abu ne daban. Kamar wani familin mu. Tana tunanin inda ta san wannan idanuwan sai inda ta faɗo mata a rai. Eh, ta faɗa a kanta. Tana kallon ƙofa da sauri kamar walƙiya. Irin na inna ne sak, ta faɗa tana fita a firgice kamar da akwai abin da ya yi mata. Shi ma Mudassir tsaye a bakin ƙofar yana kallon inda ta bi ta fita. Kai ya ɗan girgiza ya shige ciki. Maimakon ya ci abincin da aka kawo mishi, Hajjo gaba ɗaya tunaninta ya kwance har ta isa corridor ɗin da zai kai ta ɓangaren Hajiya bata sani ba. Shi kuma Salim da ke zaune kan dining da family ɗin shi yana tunani da kuma ƙirga sakannin da ta ɗauka ta daɗe bata dawo ba. Shi dai kawai da yake ya san ba halin kirki gare shi ba, haka ya dinga tunanin ƙila shi ma Mudassir yana can yana ɗan latsa ta. Ina buɗe ƙofa ya lumshe ido yana kai loma tuwo baki ya ce, "Mommy, wace ce waccan?" Ya faɗa kamar ba kallon ta yake ba. Juya mom ɗin shi ta yi ta ga Hajjo ta ce, "Oh Hajjo, sabuwar aikin mu ce," ta amsa mishi. "Okay," ya faɗa a taƙaice kamar bai damu da lamarinta ba. Hajjo na wucewa kicin inda tana shiga mama tambaye ta abin da za ta ce, "Ko me kike so ki bani?" Ta faɗa Ta faɗa cikin girmamawa. A'a, ki faɗa abin da kike so, duk abin da kike so shi zan baki, Mama ta faɗa mata. Shiru ta yi na ɗan lokaci kafin ta ce, ki bani shinkafa. Amma dan Allah a leda za ki zuba min, zan tafi gida da shi, ta faɗa kanta ƙasa. Shiru mama ta yi tana kallon ta. Maganar ta yi ya bata tausayi da kuma mamaki. Gida kuma, ke fa baki ci abincin ba, mama ta tambaye ta. Ko ba za ki ci ba? Ina ci amma za a haƙura mu ci tare in na koma gida, Hajjo ta amsa mata. Magana ya tsaya mata a rai har sai da Hajjo ta nemi jin labarin Hajjo suna nan cikin kicin ɗin. Hajjo ta bata labarin rayuwarta da rabuwarta da Inna har zuwa yanzu da kuma mutuwar Mudassir. Mama ta tausaya mata ƙwarai ta ce, kar ki damu. Duk sanda aka yi abinci zan dinga ɗan ƙara hannu sai ki kai wa ƙannenki. Da sauri Hajjo ta ce, masu gidan za su yarda kuwa? Ta faɗa cikin damuwa. Ai suna da mutunci sosai, dan ina tabbatar miki da ko Hajiya ta sani ba ta hanawa. Ni ma ina da marayu biyar kuma ta yarda duk sanda zan tafi in tafar musu da abinci yadda za su ci su ƙoshi, don haka ke ma na san ba za ta hana a baki ba, ta faɗa mata. Sanyi Hajjo ta ji cikin ranta, amma fa wannan bawan Allah da ta gani ɗazu ya tsaya mata a rai. Deep down tana jin wannan ɗan uwan su Inna ne saboda kamanninsu, sai dai ta sake nutsuwa ta ga ba da wani yake kama ba sai da Inna da kanta. Mudassir kuma ya sake kwanciya. After like kamar minti 30 ya miƙe ya dawo falo ya nufi inda abincin yake. Buɗewa ya zauna ya ɗan ci kaɗan sannan ya tashi ya ɓalli drugs ɗinsa ya sha ya koma kan kujera ya kwanta. Yana tunawa da yarinyar da ta shigo yanzu. Ƙwaƙwalwar shi gaba ɗaya a takure take. Baya son ya yi tunani mai yawa, yana nan kwance har aka yi sallar azahar. Tare suka yi sallah da Salim ya koma ciki ya kwanta. Shi kuma Salim ya shiga cikin gari don samo mishi kayan da baban shi ya bashi kuɗi ya siyo mishi. Set kaya kala huɗu ya siyo masa, sai jeans sai kuma riguna guda shida tare da singileti guda uku da kuma boxer half lozin. Kawo mishi yayi, Mudassir ya amsa cikin tsananin mamaki amma ko kaɗan bai buɗe ba balle ya ga irin kayan da yake ciki. Zama Salmin ya ce, da akwai wani abu naka da ke tare da ni, Salim ya faɗa wa Mudassir da ko kaɗan bai buɗe ledan da aka kawo mashi ba. Meye please? Mudassir ya tambaye shi. Agogonka da kuma zobe. A lokacin da hatsarin ya faru, ya faɗa mishi. Shiru Mudassir ya yi kafin ya ce, oh, ka bar shi kawai, ya faɗa ba tare da yana son ya sake gani ba. Da sauri Salmin ya ce, a'a, ba zan riƙe ba, zan kawo maka. Na san yana taimaka maka wajen tuna wani abu, ya faɗa yana miƙewa. Mudassir bai sake cewa komai ya zuba mishi ido ya fice daga falon. Bayan kamar minti 30, Salim ya dawo da agogon yana fidda Mudassir ya ƙurawa agogon ido kamar yana tunanin wani abu. Wani abu ne ya faɗo masa a rai lokacin da ya farka ya farfaɗo ya dawo hankalinsa. An tambaye shi yin duniya ya faɗi sunan shi da inda yake amma ya manta komai, babu abin da ya sani. Yanzu ba shi da kowa da ya sani. Sai wayannan abubuwan kawai, ta ya zai samo ‘yan uwansa? Dakta ya ce bayyana shi yanzu tunda ƙoƙarin kisan kai ne, bayyana shi yanzu zai kawo hatsari sosai domin waɗanda suka yi yunƙurin kashe shi za su iya dawowa nan gaba su illata shi idan suka ji labarin yana raye, tunda ba a san halin da zai faɗa ba. Idan har aka bayyana hotunansa a social media ko a gidan talabijin ko gidan rediyo, waɗanda suka yi yunƙurin kashe shi ne za su iya ƙara dawowa su ƙarasa shi. Don haka a jira har zuwa lokacin da zai farfaɗo ya dawo hankalinsa. Idan ya dawo da tunaninsa, zai yi bayanin inda iyayensa suke. Wannan shine abin da ya dace, ya rinƙa tuna wannan abin da ya faru. Shin ko yana da uwa ko yana da uba? Shin ko yana da ‘yan uwa? Shin idan yana da su ko a wani hali suke? Shin ya suke ji na rashin sa? Wannan abu yana matuƙar damun sa. Ya yi yayin duniya iya tuna wani abu da ya faru da shi a rayuwa amma ya kasa. Ganin waɗannan abubuwan gabaki ɗaya bai tuna komai da ya faru da shi. Wannan wace iriyar rayuwa ce? Su waye suka aikata masa haka? Ya kasa ganewa. Me ya musu? Wani laifi ya aikata musu? Suka aikata masa wannan mummunan aikin. Suka raba shi da tunaninsu da komai. Ko ma su waye suka aikata masa haka? Idan ya gano su ya dawo hankalinsa, ba zai taɓa barin su ba, dole sai ya ga an hukunta su.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.